بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وأما خبر موسى صلى الله عليه وسلم مع قتيله الذي وكذه.
Amma idan aka dawo labarin Annabi Musa tare da wannan mutum kibdiyin nan da ya kashe shi sanda ya zungure shi, to wannan shi kuma kun ce annabawa ba sa laifi, to wannan abin na Annabi Musa me masu jayayya masu jinjinawa sai su ce nan gurin ai akwai laifin kuwa, ya aka yi annabin Allah ya zo ya kashe mutum, mutumin nan bai masa komai ba ya zo ya kashe shi. To alƙali yal zai ba da ansa.
وقد نص الله تعالى أنه من عدوه.
To Ubangiji ya ba da bayani a fili cewa wannan mutumin da Annabi Musa ya shigo ya tarar, kamar yadda Allah ya ba da labari, haza min shi'atihi fastagasahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwihi fa wakazahu Musa faqada alai. To Ubangiji ya ce wannan salihin mutum ne managarci mumini, sai Annabi Musa ya ga wani maƙiyi kafiri azzalimi ya tsira shi zai kashe shi. Wannan muminin ya ce da Annabi Musa, ka taimaka mu. To Annabi Musa yana kallo za a kashe mumini, kafiri ya kashe shi. To shine Annabi Musa ya zo don ya janye shi, ya hana shi wannan mummunan aiki da zai kashe wannan mumini. To Annabi Musa ka san ƙarfin samala, ƙarfa ne. Saboda haka yana ture shi, ƙarfin nubuwa malam ya make shi, sai ya faɗi ya mutu. To kuma kisa a shari'a ta kowane addini da addinan da Allah ya saukar, Allah bai halatta a kashe ɗan adam ba gaira ba dalili ba, ballantana addinin manzan Allah wanda ya shafa dukkan wata magana a duniya, bai yadda a kashe kowa ba. Don haka kashe ɗan adam ba ƙaramin masifa ba ce. Kashe ɗan adam bala'i ne da ɗan adam bai san irinsa ba. Allah ya la'anci wanda ya kashe ɗan adam. Jagororin da suke jan al'umma suke jagorantarsu, dalilin da isa Allah ya sa tsarin shugabanci a doron ƙasa domin a kiyaye rai. Idan shugaba ba zai iya kiyaye rai ba, shugabancinsa ba yi da amfani. Da shi da babu duk ɗaya ne. Haka kurun a zo a dinga zubar da jinin bayin Allah. To wannan ƙa'ida ta jagoranci ta sauka, ta faɗi. Ƙa'idar shugaba, dalilin da ya sa addini Allah ya saukar da addini, manufar saukar da shari'a shine a kiyaye rai. To banda rai kuma a kiyaye dukiya. To yanzu rai ya zama ba a bakin komai ba, dukiya kuma me ita ma? A kiyaye rai, a kiyaye dukiya, a kiyaye nasaba, a kiyaye hankali. Hankali ba, ka duba hankali idan ya tafi dama komai faruwa zai yi. To yanzu ruwan dare abin ya zama shan miyagun ƙwayoyi, ya zama ruwan dare, ya zama abu mafi sauƙi yanzu. Gashi da manya da matan aure ma sha suke yi. Mata su ɗauki kayan maye su dinga sha. Sannan yana daga manufar shari'a shine a kiyaye mutunci. Waɗannan biyar ɗin idan aka ce su magana jagoranci da ita da babu duk ɗaya ne. To me mutum zai yi a matsayin shugabanci idan har guda biyar ɗin nan suna nan ba an rushe su gaba ɗaya? To me yake yi kuma?
Ana zubar da jinin mumunai, ana zubar da mutuncinsu, ana wautar da hankulansu, ana ba wa 'ya'yansu miyagun ƙwayoyi suna sha, suna kashe junansu. Yanzu ka duba abin da ya dinga yake faruwa a yau. Da ranar Allah 'ya'yan al'umma su fito da makamai su dinga karkashe mutane ba gaira ba dalili. Kuma ba abin da za a yi. Su kansu jami'an tsaron abin nema yake fi ƙarfinsu. Jiyan nan wani ɗan uwa yau mun waye ce da Allah in an zo karatu ai wa ɗan uwansa addu'a, ma'aikacin asibiti ne ya fi shekara 50 ma a duniya, amma da fitowarsa daga asibitin nan 'yan daban nan da suka dinga sassara shi suka karairaya shi, yanzu yana nan kafafuwa karaya uku a kafarsa, ga hannu an karya shi, ga soke-soke a bayansa na wuƙaƙe, ba gaira ba dalili. Shugaban halitta kwa ya ce a zubar da jinin mumini kamar ƙwallon ƙwanƙwalati guda ɗaya, gwara a tallafar da duniya a rushe ta gaba ɗaya, in ji shugaba. Bala'in wannan abun. Ka gani? To yanzu me ake yi kenan? Me ake yi kenan? Ya kamata duk wani wanda yake da wato wani nauyi da aka rataya masa a wuyansa na jagorancin al'umma ya san me yake ciki, ya san halin da yake ciki. Kar ya abubuwan da ake sun wuce tunani. Nan da muka je Saudiyan nan, wata baiwa Allah ta ban labari cewar wani bawan Allah kurin sai musu ya haɗa su da wani wa rashin fahimta, kurin sai ya biyo shi ya ɗauki sanda ya ta raɗa masa aka. Shikenan aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Shikenan da aka kai shi asibiti yan kwanaki sai ya rasu, shi wanda aka doka akan. Shikenan hukumar Saudiya sai ta sa aka kamo wanda ya dake shi din. Ana magana shari'a sai aka ɗauko bidiyo tun daga farkon rigimar har zuwa ƙarshe, saboda ko'ina a ƙasar kyamara ce take ɗaukan abubuwan da suke faruwa, saboda sun shirya su lura da mutanensu. Wannan ƙa'idojin biyar ɗin nan sun yarda da su, sun yarda sai sun kiyaye su. Aka ce to dukan nan an tabbatar ga yadda dukan ya faru, kai ma kashe ka za a yi, tunda ka kashe wani kai ma kashe ka. Babu irin magiyar da ba a yi ba, babu irin shige da ficen da ba a yi ba, ana ji ana gani aka kashe yaron nan. Gobe ma wani ya kuma zuwa ya kashe wani. To mu kuwa fa yanzu ba sai dai a tattara ka kurin a kai ka makabarta a zo a kama harka kuma a ci gaba ba. Al'ummar da suke a haka suna kan haɗari. Lallai shugabanni su san matakin da za su ɗauka. Al'amura sun yi nisa wallahi. Kuma babban abun matsalar kwaɗe ce, cewa dama duk sanda aka sarautar da son zuciya, son zuciya ya zama shine jagora kan al'umma, to komai kaifin ilimin mutane zai sun koma daƙiƙan da ba a san gwanda mahaukata ma da su. Ba wai ilimi ne babu ba, ana da yaƙinin cewa hatta jami'an tsaronmu ma suna da wani matsayi a gogewa akan sauran jami'an tsaro na duniya. Amma saboda an sarautar da son zuciya a kai, to an koma yanzu gwanda tunanin hauka ma da irin tunanin namu. Saboda haka ya zama wajibi a kiyaye alfarman Allah, a kiyaye alfarman manzan Allah. Yanzu al'ummar da suke cikin wannan halin, ga wasu ‘yan uwanmu can a cikin daji suna hannun ‘yan ta'adda, ga al'ummar cikin gari suna zaune ba aminci. To yanzu in an zo karatu yanzu, to a wannan marar ce fa ake maganar carbi halal ne ko ba halal ba ne. Yanda Allah akwai dakikancin da ya kai wannan? Eh? Kai da za ka zo ka jagoranci al'umman manzan Allah, ka zama wakilin annabi a kan mazauninka? Ana kashe al'umma ba gaira ba dalili.
Al'umma talauci ya baibaye su ciki da waje, masu kwana da yunwa ba za su irgu ba. Amma yanzu aka zo ake maganar wai sharbi halal ne ko hoto halal ne ko ba halal ba ne? Me ake yi kenan wannan? Allah ya kiyaye mu. Allah ya ba mu san shugaba. Idan san annabi ya zauna a zuciya, aka yadda aka miƙa masa wula a duka, to komai zai yi. Komai zai yi. Amma wannan abin da ake ciki wallahi akwai tashin hankali matuƙa gaya. Da malamai da 'yan kasuwa da sarakuna da kowa da kowa ya sani cewa al'umman manzan Allah amana ce a junanmu gabaki ɗaya. Kai mai kuɗi ka san cewa wannan kuɗin da Allah ya baka ina kallon amanar da manzan Allah ya danƙa ma a hannunka, ka riƙe ko baka riƙe ba. Balle kai mai mulki, kai da ɗan lokaci ƙanƙani ma za ka bar wannan kujerar, a dawo kuma labarin ka taɓa riƙe kujera. To kafin a dawo wannan labarin ka san abin da za ka yi na amanan manzan Allah da ya ajiye a wuyanka. Da sarakuna da masu mulki da malamai duka a san ina wai aka dosa. Isa hatta a duniyar ilimi yana daga babban ƙalubalen da ya wajaba ga malamai shine shi zamanin da suke rayuwa a cikinsa sun karance shi ko ba su karanta ba. Ko a'a ba ruwansu da abin da yake faruwa da zamanin, abin da ya sadarorin da suke cikin littafi su za su karanto su ta haɗa mutane rigima kawai. Ta ga ba shi ba ne. Shine ainihin aikin da magabatanmu suka yi, malaman nan da ake rainawa na zauren nan. Duk abin da ake tattaunawa a yanzu ake ganin wai wayewa ce ta ilimi, ba sani ne ba su yi ba. Amma sun karanci zamaninsu, sun san wani irin hanya ya kamata su ɗora mutane a kai su tafi a kai, sai a zauna lami lafiya. To yanzu ba a san shi kansa hukuncin lokacin ma ba a san shi ba, ba a gane ina ma lokacin ya dosa ba, ballantana in an zo za a yi magana a faɗi me ya dace a gaya wa al'umma, a gaya wa masu mulki don a kama hanya a samu daidaito a cikin al'umma. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ba mu dacewa. To shine nan maganar kashe rai ne fa ƙwaya ɗaya. Ka duba tsawon shekaru dubbanni Allah yake faɗan wa qatalta nafsa. Qatalun nafsi tashin hankali ne ma. Kashe rai haka kurun mutum bai ma komai ba ka kashe shi. Allah ya kiyaye. Yanzu nan akwai ɗan uwanmu nan mai suna na kullum a nan baya yake zama. A zamanin waccan siyasar fa ya yi alula ya zo zai fito ya tafi sallar magariba, ya ji an taho a guje, ya bai aune ba sai ji wuka a cikin sakuru. Shi kenan an kashe shi, kenan ya zama tarihi, ba wani abu da za a yi. Me aka yi? Ba? Na kiyaye. To.
وقيل كان من الإبل الذين على دين فرعون.
Aka ce ai shi wannan da wanda Ubangiji ya ce a duwi ɗin nan ne, a duwi ne, makiyin Allah ne. To aka ce yana kan addinin Fir'auna.
ودليل السورة في هذا كله أنه قبل نبوة موسى.
To amma dai abin da yake dalili a cikin wannan sura ga baki ɗayansa, a cikin dukkan wannan abu da aka faɗa, yana nuna cewa ma annabi Musa lokacin ma bai zama annabi ba. Ya zo imake wannan bakin ɗin ya mutu. To in bai zama annabi ba rigima ta ƙare, ba rigima. Eh, shi alƙali Iyad ba ruwansa in dai kai ba annabi ba ne, tunda shi sayyidul wujudi yake duba. Dan a kai masa kariya. Amma baka zama annabi ba ita kashe mutanen ma ba ruwansa.
قال قتادة.
Qatadatu ya ce
وكذبوا بالعصا ولم يتعمد قتله.
Annabi Musa lokacin da ya zo sai izun gure shi da sanda, amma ba nufin kashe shi ba.
فعلى هذا لا معصية في ذلك.
To don haka akan wannan babu wani laifi ga annabi Musa.
وقوله وهذا من عمل الشيطان.
Kaga da faɗinsa da ya ce, to me yasa annabi Musa kuma ya ce haza min amali shaytan, wannan aikin shaytan ne. To shi kuma menene wannan?
وقوله ظلمت نفسي فاغفر لي.
Da kuma faɗinsa da ya ce ya Ubangiji na zalunci kaina, ka gafarta mu.
قال ابن جريج.
Ibnu Jurayjin ya ce
قال ذلك من أجل أنه لا ينبغي لنبي أن يقتل حتى يؤمر.
To ya faɗi haka ne saboda cewa bai kamata ga annabi ya kashe mutum ba hatta yi umara, har sai an umarce shi ka kashe wani. To wannan an yi izini kenan. Sannan sai ya kashe shi. Amma in ba haka ba, ba a yadda annabin Allah ya kashe kowa ba. Yasa a nan ƙasaita shugabanmu take ma. Tun da yake a duniya bai taɓa kashe kowa ba. Kuma fa shine rasulul malahi, annabin girkin dagar yaƙi, amma bai taɓa kashe kowa ba. Bai taɓa kashe kowa ba. Kuma yaƙe-yaƙen da aka je guda taran da ya shiga izara makami, bai taɓa kai wa kowa sara a ciki ba. An yi yaƙinin cewa in yana sanda ina tsakiyar aikinsa da wannan takobin shine in an kawo saran sai ya kare. Kare tsara yake yi ba tsaran mutane yake ba. Ƙwarai. Hatta Ubayy bin Khalaf da aka yi wannan yarjejeniya da shi, ya gaya wa manzo Allah yake inna indi hisanan, ce akwai wata godiya da nake kullum dami ɗaya na dawa ake fige mata don ta yi ƙarfi, ce so nake mi aron gama da kai a kanta. Ɗaya irayu kai ka ko shi ya ce shi ya tafi ko shi ya tafi. Manzo Allah ya ce a ana aqtuluka ala zahriha insha Allah. Ce ni ne ni zan kashe ka akan ta ƙwarai. To shine ran da aka zo yaƙin Uhudu, abin da yasa wasu suka ce manzo Allah bai taba kashe kowa ba, da ya zaburo wannan dokin da yake bawa dawan nan, ya zaburo sayyidina Ali ya ce muna kallon sa yana darka kowa. Manzo Allah ya ce a bashi hanya. To da ita ho sayyidul wujudi ya riƙe wannan bulbita a hannunsa, da ika ya kusa karasuwa gurin shugaba. To wasu suka ce a nan gurin shugaban talikai ko taba shi bai ba. Eh, daga fadar Allah ne aka aiko wani sadauki, aka ce kar ka yadda ya karasa can. A nan ne da iban gaje shi kurin aka ga ina gangarawa. Ina zai yadda Allah ya yadda wani mahaukaci iyaki da shugaba? Ba zai yadda ba. Magana ma bai tambaya ma bai ba ɗaya ba da ansa ba, sai ya shi yake zai baki ansa, balle ya zo a zara kan sakali a yaƙi da shi, dan ba a san kowa ya shi a gun Allah ba. Ai ko taba shi bai ba, bai is ai bai sai taba shi ba. Ba shi yasa da aka zo yake cewa ai wan aka ce kai akai kaje kai yaƙi da shi, ya ce kai ai wannan tofin sa ma ya isa ya kashe dan adam. Yace ai ashe ba ma sai ya zara kan sakali ba, in yi tofi ma hucin wannan yawun nasa ya kashe dan adam gaba ɗaya. Yace kuma yanzu zafin da nake ji da za a raba muku gaba ɗaya kowa sai ya mutu. In ji shi wannan kafirin. Yasa shugabanmu shi Allah ya yi shi gaba ɗayansa alheri ne. Gaba ɗaya tun daga saman kansa har ƙarƙashin ƙafarsa alheri ne. Sallallahu alaihi wasallam. Ya taba kashe kowa ba. Sai arziki kawai. Sai albarka. To.
وقال النقاش.
Annaqashi ya ce
لم يقتلوه عن عمد مريدا للقتل وإنما وكزه وكزة يريد بها دفع ظلمه.
Ai annabi Musa bai kashe shi da ganganci ba, ina nufin kisa a gare shi, ya zungure shi ne ina nufin ya ingije shi kar ya zo ya yi mummunan aiki, shine sai ya faɗi ya mutu.
قال وقد قيل إن هذا كان قبل النبوة.
Ya ce Aka ce ai abin ma ya tabbata ne kafin annabtar annabi Musa.
وهو مقتضى التلاوة.
Shine abin hukuntawa karatun ayoyin Alƙur'anin.
وقوله تعالى في قصته.
Da kuma faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki a cikin ƙissarsa.
وفتناك فتونا.
Mun jarraba ka jarrabawa, in ji Allah.
أي ابتليناك ابتلاء بعد ابتلاء.
Don shi ne kaji aikin Allah malam. Yasa sai da wujudu ta kan wannan ka'ida ya ce ashaddun nasu bala'an al'anbiya. Jarrabawa ce malam, daga wannan sai wannan, daga wannan magana ce ta fadar Ubangiji malam. Ku yi kaza, yi kaza, ko da daɗi ko ba daɗi haka za su annabawa. Mukamin annabta ba ƙaramin mukami ba ne ba. Wa fatanna ku futuna, mun jarraba ka jarrabawa. Allah ake ce ibtalaina ka ibtila'an ba da ibtila'i. Mun jarraba ka jarrabawa bayan jarrabawa. To haka bayan Allah, haka zaka ga suna gamuwa da jarrabawa iri-iri malam. To amma daga ƙarshe sai kuma lamari ya tabbata a gare su. To.
قيل في هذه القصة وما جرى له مع فرعون.
Aka ce a cikin wannan kissa tare da abin da ya gudana gare shi tare da Fir'auna.
وقيل إلقاؤه في التابوت واليم.
Eh, shine jarrabawar abin da ya faru daga tare da Annabi Musa da Fir'auna. Wasu suka ce a'a, jarrabawar shine sanda aka saka a cikin akwatin nan. Aka ɗauko ka, aka mahaifiyarka ta saka a ciki. Allah ya ce da wa auhaina ila ummi Musa an ardihi, ki shayar da ɗanki ba wani abu. Amma fa idza khifti alaihi, in kina tsoro, falqihi fil yam. To yanzu mace ta ɗau ɗanta ta wurga a kogi, wani irin masifa Fir'auna yake wa mutane kenan da ta kasa haƙurin ta ɗau ɗan ta shayar. Allah ne ya ce ki shayar da shi, ba wani abu da zai faru. Amma in kin tsoron ya fi ƙarfin zuciyarki, samu akwatu ki zira shi a ciki, ki daidaita shi, ki wurga shi cikin teku. Idan kika jefa shi, inna radduhu ilayki, zan da miki da danki, ba komai. Kaji ba Allah ne mai komai ba. Da ta wurga shi a cikin tekun, to wannan abin nan din akwatin ta tafi tana kallo. Allah ya ce da akwatu, tafi gidan Fir'auna. Can gidan mutuwan nake so ki tafi, gidan yankan nake so ki je, a nan nake so a rayu, a nan zai rayu. Haka Allah ya shirya. To yanzu da mutane suna ganin irin waɗannan dalilan da ya sa Allah yake kawo bayi irin waɗannan zantuka don mutane su samu aminci da Ubangijinsu. Don mutane su aminta da Allah. Kai dai idan damuwa ta zo ma, mai da ita gurin Allah. Idan ka mai da ita ga Allah, za ka ga irin yadda tasarrufin Allah yake. Ƙwarai. Za ka ga ayar Allah. Annabi Musa a gidan Fir'aunan ya rayu, kuma ba abin da ya faru, ba abin da aka yi masa, kuma aka dawo da shi gun mahaifiyar tasa. Naraduhu ilayki. Allah ya ce wa ja'iluhu minal mursalin. Kuma babban annabi zan sa shi mai girma.
وغير ذلك.
Da wannan aka ce su ne jarrabe-jarraben da Allah yi wa annabi Musa. Aka zo a gidan Fir'aunan wani abu ya faru, aka ga shakku. Fir'auna ya ce wannan fa shine wanda fa yasa nake ta yanka yaran nan fa. Shine wannan fa. Ki ba shi ba ne wallahi, ba shi ba ne. Sai na jarraba ki sannan zan ƙyale shi. In ba haka ba yanka ki zan yi. Aka ɗauko dabino da wuta aka sa masa garwashi. To ɗauki ɗaya, sai ya ɗauki garwashin. Wani ya Fir'auna inda ya ɗauki dabino ya ce to shi ne da hankalinsa, shi ne mai hallakar da ni ɗin, kashe shi zai yi. To sai ya ɗauki, Allah ya masa izini ya ce wutar za ka ɗauka. To shi ne ya ɗauki wutar sai ya saka a bakinsa. To banda haukan Fir'auna, to ya aka ya ɗau wutar bai kuka ba? To ai da sai ka ce ta ya ma wuta za ta kamu? To tun da ya ɗauki wutan nan ya saka a baka ya yadda ita, sai kama dariya ce ba shi ba ne, ya ƙyale shi ya je ya yi wasansa. To ka gani, To duka Allah ya ce wannan duk jarrabawa ce da na dinga yi maka. Annabi Musa ya gamu da jarrabawa iri-iri. Amma ko ƙwayar zarra irin ta shugaba bai gamu da ita ba. Shugaba shine ya fi dukkanin bayin Allah shan wahala a duniya. Ya fi kowane bahaluki shan wahala a doron ƙasa saboda kula da haƙoƙin Allah ma. Bai taɓa saɓan Allah kamar ƙwayar zarra ba. Yadda duk Allah yake so haka yayi. Sallallahu alaihi wasallam. Ranar da ya shigo daga yaƙin Uhudu, Nana Aisha ta ga jinin da shugaba ita ho da shi har izo gida jini bai daina zuba ba. Ta ce ban taɓa ganin tashin hankali da bala'i a duniya irin ka taɓa gamuwa da tashin hankali irin na yau? Ta ce Aisha, da kin ganna a Maka sanda Qurayshawa suka kewaye ni, yau cewa zaki ba ai komai ba. Ba ai komai ba. Zamansa a Maka, tashin hankalin da ya gamu da shi ba na lafiya ba ne. Ya shanye shi kaf. Ya ci gaba da abin da halara take cewa shi za a yi. Sallallahu alaihi wasallam. To shi sa shari'arsa ita ce za ta ɗora mutane akan tafarkin daidai. Hanyar da inuna ba yadda za a yi abu kishiyar hanyarsa kuma a ga dacewa, ba za a ga dacewa ba. Hanyar da izo da ita dai ita za a bi. Eh, Allah ce in kuka bi shi za ku shirya. To haka ne. To mu je.
وقيل ma'ana وأخلصناك إخلاصا.
Wata maganar aka ce da Allah ya ce wa fatanna ka fituna, ma'anarsa shine mun tsarkake ka tsarkakewa.
قاله ابن جبير ومجاهد.
Ibn Jubairin da Mujahidu su suka faɗi haka, suka ce ma'anar fatanna ka fituna mun tsarkake ka tsarkakewa.
من قولهم فتنت الفضة في النار إذا خلصتها.
Tun daga faɗin Larabawa da suke cewa idan an saka azurfa a cikin wuta an fitar da dattin cikinta sai a ce fatantul fiddata. To daga nan ne aka ce Allah ya ce wa fatanna ka fituna, malaman nan suka ce to ma'anarsa Allah ya tsarkake Annabi Musa tsarkakewa.
وأصل الفتنة معنى الاختبار وإظهار ما بدنا.
Asalin alfitinatu a cikin Larabci shine jarrabawa da kuma fito da abin da ya buya.
إلا أنه استعمل في عرف الشرع في اختبار أدى إلى ما يكره.
Sai dai a shari'a an yi amfani da kalmar fitinatu a cikin jarrabawa wacce zai bayu zuwa abin da rai baya so. Shine fitina kenan, jarrabawa. Cewa na an jarraba shi, to abin da rai baya so shine jarrabawa. Amma kaga ai ko a kaman nan an kuntace ma'anar ne, amma can Ubangiji ba yana cewa muna jarraba ku na bulukun bisharri wal khairi fitna, in baka miliyan 1000 ko miliyan 10,000 ko biliyan ko triliyon, Allah ya ce jarraba ka nake yi. Kai kuma kullum kan ka samu abin da za ka yi karin kumallon safe ma sai ka yi gumi. Allah ce kai ma jarraba ka nake. Da wancan da wancan a gurin Allah a sahu ɗaya suke. Wanda aka ba wa miliyan 1000 jarraba shi Allah yake. Wanda aka sa sai a yi sati 3 bai samu 2,000 ba, to shi ma jarraba shi ake. Jarraba shi ake. To amma shi ɗan adam kaga yanzu ai baya son jarrabawa ta rashin samun ko? Eh, wani ma ya rubuto min takarda yake shi a jarrabawar a roƙan masa Ubangiji idan ta rashin samun ce ba zai ci ba. Ya ce amma in dai aka yi masa addu'a ta ɓangaren samun, ya ce wallahi sai ya ci jarrabawa. To amma haka sai kaman haka ne ko? Amma tasarifin Ubangiji kuma haka ba ne ma.
Haka ba ne malam. Sai an baka tukunna sun wata 12 an zo an ce fito da haƙƙin Allah, sai mutum ya ji ana tafasa shi da wuta. Ta ya zan iya fito da miliyan 1000 in raba ta 40 kwaso rabi in bayar? Ba zan iya ba. Zan iya ba wallahi. Wani ya kira malamai an zo an lissafa kuɗin, an waro kuɗin da za a fitar da zakar. Ya ce ku je zan kira ku. An yi wajen shekara 3 bai kira su ba. To ka gani, to na ɗaya shekarar fa da ta ɗaya shekarar da ta ɗaya shekarar duk su kuma suna ina? Haƙƙin Allah ne. Manzo Allah ya ba da kissar irin wannan ko? Ai siffar ɗan adam kenan. Eh, wannan ita ce bashariya wacce su annabawa suke karya ƙashin bayanta, insaniya ƙasaitacciya ta bayyana. Isa kaji Allah yana cewa bayan ya ce qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, can kuma sai kaji yana cewa yasin, ce ya insanu, ya cikakken mutum. Insanu kenan. Amma shi basharu duk masifa ta ƙare a kansa. Wannan bashariya ce kur lallata. Ya ji yana da miliyan 100 ko miliyan 1000, amma da zarar wata hanyar ta taso za a samu miliyan 3, miliyan 4, zai tafi ya kasa bacci. Sai ya ga ya shigo da wannan ta shigo, bashariya kenan. Sai ya ƙara ƙishirwa. Ya ni yanzu ina cewa Ubangiji ya ban miliyan 100, ya ban miliyan 100, to ga miliyan 100 nan na baka. Sai ya ɗaga idan sai hango mai miliyan 5,000. Ya ce to ni haukan me nake yi ga da miliyan 100 kudu, me zan yi da ita? To da wani ya zo ka taimaka mun, sai ya gama jin haushinsa. Ga masu miliyan 5,000 can, ka zo kana cewa in taimaka maka? To shi kenan, in ba ya ga ya kai can gurin ba sai Allah ya ce to matso zo ka samu miliyan 5,000 ɗin. Yana zuwa nan sai kishirwa ta ƙaru. Sai ya ji cewa shi fa gaskiya bai ma fara nema ba tukunna. To ya nawa kake so? Tiriliyan nake so. To mu zo ka ɗauka ga ta nan. Sai ya bashi. Sai ce shi wallahi ta yi masa kaɗan. Sai an ƙaro masa. Haka has ina cikin wannan a ƙaro masa sai Allah ya ce to yanzu lokaci yayi ga kuma dan dole tana kiran ka yanzu. Tafiya za ta. Can za a tafi. Shike nan kuma babu wata magana kuma. Shi ya manta da wancan ramin. Ina rami yana matsowa kuɗi ga su ana turo su. To haka ne. To yasa in ka bi shugaba malam, to tun kan ka mutu ma ka shiga aljanna. Ƙwarai kuwa, domin ka samu nutsuwar zuciya. Ka samu nutsuwar zuciya malam. Allahu akbar. To mu je.
وكذلك ما روي في الخبر الصحيح من أن ملك الموت جاءه فلدم عينه ففقأها الحديث.
Sannan yana daga abin da aka ruwaito cewa annabawa babu laifi ba zunubi a tare da su. To tunda ba zunubi, ya za a yi a ba da ansa akan hadisin da Allah ya aiko malakul mautu wajen annabi Musa, ya ce da shi zai karɓi ransa. Ya ce zai karɓi ransa. Falaɗa ma'ainahu, annabi Musa ya tashi ya shara masa mari. Sai idan mala'ikan mutuwan ya fito waje, tunda ya zo a siffar ɗan adam ne. Ya zo a siffar ɗan adam ne.
الحديث.
Karanci hadisin da tsayinsa, ka karanci hadisin tsayinsa ka karanta shi.
نعم.
Ya ce to bai yadda ba, to ka ce da nabiyin layi Musa ya dafa bajimin sa ya ɗora hannunsa a kan bajimin sa, abinda duk hannunsa ya lulluɓe na gashi, na gashin bayan san adadin shekarun da aka bashi ke. Yanzu ka dafa sa ko doki, ka dafa bayansa, gashi nawa ka rufe kenan? Ai Allah ne san adadinsa. Ya ce to an bashi shekaru kamar haka. To amma da yake su annabawa akwai kaifin basira, alfadanatu. Sai annabi Musa ya ce to idan na gama duk wannan shekaru sai me kuma? Sai ce sai mutuwa kuma. Dama ai Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Kowa kullu nafsin za'iqatul maut. Ai ko in dai kana numfashi to mutuwa ka gamu da ita. Wallahi mutuwa an gamu da ita sai ta zo. To annabi Musa sai ya ce a to shikenan, tunda dai an na cike yawan wannan shekaru to dai mutuwa ce, to a haƙura da su. Lokacin tafiyar a tafi. Lokacin tafi. Shi ko sai da lujudu malam na Aisha kawai sai ta je na cewa ar-rafiqul a'la. Ar-rafiqul a'la. Na Aisha tace daga nan na gane mun yi sallama da shi. Daga nan na gane haka. Shi dama tun da aikin da aka kawo shi ran da i gama shi ran nan ya ce to shikenan magana ta ƙare. Annabi malaika Jibrilu ya ce to ƙarshen zuwa na doron ƙasa ya zo. Inda ya kawo masa wata yawma turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Aya ta alqur'ani ta ƙare, ba ayar da za a kuma saukarwa bayan da aka saukar da wannan. Malaika Jibril ya ce to wannan ƙarshen zuwa na doron ƙasa kenan. Ka gama kawo wahayi? Ce na gama. Sai shugaba ya fara arrafiqul a'la. To ni ma tafiya fa. Kwanansa uku cif a duniya ya koma ga Allah. Shine abin da masana suka ce shine ba hutu. Bai taba hutawa a duniya ba. Aiki kurin ya zo yi da gama saƙon Allah shi kenan ya kama hanya ya tafi. Sallallahu alaihi wasallam.
ليس فيه ما يحكم على موسى عليه السلام بالتعدي وفعل ما لا يجب.
A nan gurin shi ma a wannan hadisin ai babu hukunci ga annabi Musa da cewa ya wuce gona da iri, ya ƙetare iyaka da kuma aikata abin da bai wajaba ba, bai dace ba.
إذ هو ظاهر الأمر بين الوجه جائز الفعل.
Yawwa, wannan zahiri ne, zahirin lamari ne kuma mai mabayyaniyar fuska kuma ja'izin aiki ne.
لأن موسى دافع عن نفسه من أتاه لإتلافها.
Domin annabi Musa ya ije wa kansa wanda izo masa don ya tafiyan masa da ransa, sai ya ga ba zai iya ba, don ka'ida kenan dama.
وقد تصور له في صورة آدمي.
An suranta masa shi a cikin suran nan ta ɗan adam.
ولا يمكن أنه علم حينئذ أنه ملك الموت.
Kuma ba zai iya yiwuwa a ce annabi Musa bai san mala'ikan mutuwan ba ne dama.
فدافعه عن نفسه مدافعة أدت إلى ذهاب عين تلك الصورة التي تصور له فيها الملك.
Annabi Musa sai ya ije shi ga barin kansa, ijewa wacce ta bayu zuwa cire masa ido, wacce ya zo zai tafiyan masa da ransa.
امتحانا من الله.
Allah ya haka ne don jarrabawa, jarrabawa daga Allah.
فلما جاءه بعد وأعلمه الله تعالى أنه رسوله إليه استسلم.
To amma bayan nan kuma da Ubangiji ya aiko masa shi sai ya sanar da shi cewa shi faɗan aikin Allah ne. Ai dama galibi duk wanda za su mutu, ai kaga za su bar duniya suna ganin ayoyi ne na Allah. Wani mutum kawai zai gani, wani kuma kawai ɗan bugewa zai yi, daga nan shikenan lokacin mutuwa ya zo. Wani ma ba gaira ba dalili da ya kwanta bacci shikenan ya mutu. Abubuwa iri-iri ba wanda ba a gani. Annabi Ibrahim ai ya tambayi mala'ikan mutuwa cewa ta ya kake karɓar rawukan mutane, ce ba irin yanayin da baya zuwa. Har ma da yake waɗansu suna aunawa da ɗabi'a ne, mala'ikan ne zai zo har a fasa masa ido, ai ba haka ba ne. Ai suna caccanjawa da irin salo salon halitta iri-iri. Wani mutum zai gani, wani kyakkyawan mutum zai gani. Annabi Ibrahim ya ce ya kake karɓar rawukan mumunai da ijuye izamo wata sufa? Sai ya ce wannan ai ko ba aljanna ma wannan ganin sufan nan ya ishi mutum. Sai ce ran da kake karɓar ran kafiri fa da ijuya izamo wata suffa, ya ce ai ko ba wutar jahannama wannan ta ishi mutum bala'i da igani. Ya ce ai ko ba ai wuta ba ganin wannan siffar tashin hankali ne. Shi yasa duk wanda bai imani ba malam ranar mutuwa malam zuciyarsa bindiga take yi, saboda wannan siffa yake gani. Shine wani likita kwanaki ya musulunta, likitan gawa.
Duk sanda aka kawo gawan musulmi sai iganta lami lafiya zuciyarsa. Amma waɗanda suka kishiyanci musulunci sai ya ga zuciyarsu ta heart attack ya kama ta, ta tarwatse zuciyar. To sai i aran gama da wannan nassi da sai musulunta. Sai musulunta yake tabbas shi ga launi ba jiyau ba.
الله نعم.
Eh, ta za ka ga idan wasu sun zo mutuwa sai an ɗaɗɗaure su. A tatto abin da suke gani ba zai ba su su zauna lafiya ba. Su ko mutanen ƙwarai tun sun san yadda al'amura za su kasance. Masu imani musulmai masu bin annabi. To in ranar mutuwa ta zo ranar kamala kenan. Ba su za su yi gashi Allah yana faɗa su wanda ba su imani ba la yasdiuna tawsiyatan, ba za su iya wasiya ba. Su ko mumunai za su yi wasiya. To ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza.
الله أكبر.
Ga wasiyar shehi nan dai gare mu. Ƙarshen wasiyar sai ce kar ku damu da duniya. Duniya ba komai ba ce. Ku riƙe Allah, ku riƙe manzon Allah. To haka yi babu malami. To abin da ya wajaba gare mu kenan. Ya dinga cewa kaga ɗakin ya cika da mutane ga sunan suna ta shigowa. Aka tafi cikin Allah malam, aka dinga ya dinga ambatan Allah. Har aka tafi. Haka aka yi. Kowa nan shaida ne. Likitan da yake bani labari ya ce malam aikin da dattijan nan ya bar muku kar ku yi wasa da shi. Shi mu mun je gabansa mun kewaye shi, Dr. Musbahu ne ke gaya mu. Ce wannan sun ga ajaibu ranar barinsa duniya malam. To haka ne, ai ba wasa ba ne. Yasa ka je yana kiran su Abu Jahil ran da aka kashe su. Aka watsa su a rijiyar nan. Ina kai Abu Jahil, kai Asi dan Wa'ili, kai Shaibatu, kai Asi. Kun ga abun ya tabbata gaskiya yadda na gaya muku? Ni na ga abun gaskiya yadda na gaya muku. Sai na Umar ya ce matattu ne fa, ya ce kai sun fi ka jin abin da nake faɗa. Subhanallah. To shi ne ai.
وللمتقدمين والمتأخرين على هذا الحديث أجوبة، هذا أصدها عندي.
Malamai waɗanda suke magabata da majinkirta suna da jawabobi akan wannan hadisi daban-daban. Alƙali iya ce amma jawabin da ifi ansar da tafi dacewa a gurina ita ce wannan wacce na faɗa.
وهو تاويل شيخنا الإمام أبي عبد الله المازري.
To shine wannan tawilin shehin nan namu Abu Abdullahi al-Maziri.
وقد تأوله قديما ابن عائشة وغيره على سكه ولدمه بالهجة.
Wani malami da ake ce masa Ibn Aishata ya fassara wannan hadisi da dadewa a bisa cewa Annabi Musa ba wai a zahiri ne ya mari mala'ikan mutuwan ya cire masa ido ba, a'a mazance suka dinga yi da shi, shi mala'ika ne, shi ko wannan a cikin da'irar nubuwa yake, yana karɓan madadi da kazatin manzan Allah. Da don haka sai mala'ika annabi Musa da idin gaya wa mala'ikan nan wani sirrukan Ubangiji, sai da irushe iliminsa na sanin Allah gaba ɗaya, ya dawo bai san komai ba. To shine ya koma gurin Allah aka ce to wannan ainul hujjati ya dinga gaya masa, ya dinga gaya masa, sai da ya ji ma ashe wani ilimin na sanin Allah ma bai san komai ba. Ai abin da ya faru kenan tsakanin Annabi Adam da mala'iku. Da Allah ya ce ya Adam abbihum bi asma'ihim. Wannan asma'ul musammayat malam abun ba ƙaramin abu ba ne malam.
وفقع عين حجتي.
Da kuma kwakule ainihin idaniyar hujjarsa.
هو كلام مستعمل في هذا الباب في اللغة ومعروف.
To wannan magana salon haka ana yin sa a cikin lugar larabci, wanda bai gane haka ba sai dai in bai yi zurfi a cikin ilimin larabci ba.
وأما قصة سليمان وما حكى فيها أهل التفاسير من ذنبه.
Amma in an koma kissar Annabi Sulaimanu da abin da ainihin wato aka ruwaito aka hakaito a cikinta Su mutane masu tafsiri suka faɗa na cewa ga tarku aula da Annabi Suleiman yayi, to shi kuma yaya yake?
وقوله ولقد فتنا سليمان.
Da faɗan Allah da ya ce wala ƙarfatan na Suleiman, haƙiƙa mun jarraba Annabi Suleiman.
فمعناه ابتليناه.
Ma'anarsa shine mun jarraba shi.
وابتلاؤه ما حكي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
Jarrabawa kuwa ita ce abin nan da aka hakaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaba yana cewa:
لأطوفن الليلة على 100 امرأة أو 99 كلهن ياتين بفارس يجاهد في سبيل الله.
Annabi Suleiman ya ce yau mata na ƙwaya 100 ba ɗaya, koko guda 100 cif, a yau a daren nan kowace sai ya sadu da ita, kuma kowace sai ta ɗau ciki ta haifi wani bajimi a cikin yaɗa addinin Allah. Mata 100 fa, kaga mu'jiza ce wannan.
فقال له صاحبه قل إن شاء الله.
Sai wazirinsa sai ya ce da shi, ya nabi Allah, ka ci in Allah ya yarda.
فلم يقل.
Sai bai faɗa ba. Ya shiru, bai ce insha Allahu ba. Shi dai ya ce yau ɗin nan za a yi haka, kowace sai ta ɗau ciki ta haifi bajimin wato sadauki wanda zai yaɗa addinin Allah gabar da yamma, kudu da arewa. Mutane 100 za a haifa kenan. Ya ce ka ce in Allah ya yarda.
فلم تحمل منهن إلا واحدة جاءت بشق رجل.
To da aka tashi daren yayi duk isa da matan guda 100 ɗin, to ba wacce ta ɗau cikin sai ƙwaya ɗaya. Duk sauran ba su samu cikin ba. Ita ma ɗayar da ta tashi haihuwa sai ta haifi rabi. Ƙafar yaron nan ƙafa ɗaya ce da shi. Hannunsa guda ɗaya ne, idonsa guda ɗaya, ƙofa hanci guda ɗaya. Rabin mutum kurin aka haifa.
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
والذي نفسي بيده لو قال إن شاء الله لجاهدوا في سبيل الله.
Da Annabi Sulaimani ya ce insha Allahu, ya ce manzalla ya ce wallahi da sai an haifi 'ya'yan guda 100n, kuma kowanne sai ya yi yaƙi kan ɗaukaka addinin Allah ɗin. To amma bai ce insha Allahu ba.
قال أصحاب المعاني:
Ashabul ma'ani suka ce:
والشق هو الجسد الذي ألقي على كرسيه حين أرد عليه.
Ya ce shukku ɗin nan shine jikin nan da aka jefa kan kujerar nan tasa yayin da aka bujiro zuwa gare shi.
وهي عقوبته ومهنته.
Ita ce uƙubar da aka yi masa, kuma ita ce jarrabawar da aka yi masa.
وقيل بل مات فألقي على كرسيه ميتا.
Wasu suka ce a'a, ai Annabi Sulaimanu ya bar duniya ne, yayi wafati, sai aka ajiye shi akan kujerarsa yana mai koma ga Allah.
وقيل ذنبه حرصه على ذلك وتمنيه.
Wasu suka ce a'a, tarku aulan nasa shine kwaɗayin sa kan wannan da kuma burin nasa.
وقيل لأنه لم يستثني.
Aka ce ai bai ce insha Allahu ba.
لما استغرقه من الحرص وغلب عليه من التمني.
Saboda tsananin kwaɗayinsa akan ‘ya'yansa su zo su ɗaukaka addinin Allah, kuma da abin da irin jaye gare shi na daga tsananin burinsa.
وقيل عقوبته أن سلب ملكه.
Wata maganar aka ce ai uqubar tarku aulen nasa shine Allah ya cire masa mulkinsa.
وذنبه أن أحب بقلبه أن يكون الحق لأختانه على خصمهم.
Aka ce tarku aulen da yi a gurin shine an kawo ƙara, sai ya zamanto wanda za a yi shari'ar da su sirkan Annabi Suleimanin ne, sai zuciyarsa ta raya masa ina ma a ce wato gaskiya ta tabbata ga sirkan nasa, wace hanya za a bi sirkan nasa sirin jayi a cikin wannan shari'ar da za a yi. To aka ce wannan, to kuma wannan gaskiya duk ba su inganta ba, saboda ai annabin Allah ba zai haka ba. Su ne suka kai ƙololuwa a wajen mujahada da nafsu.
Kuma su ne suke da babban rabo a wajen tazkiyatun nafs. To da haka mumini ma baya yin haka. Baya yin haka.
وقيل أوخذ بذنب قارفه بعض نسائه.
Aka ce a'a, an riƙe shi da wani tarko aula ne, wani zunubi, amma ba shi yayi zunubin ba. Matarsa ita ce ta yi. To kuma kaga wannan abu zai yi ba. Allah ya faɗa la taziru waziratun wizra ukhra. Wani ba zai laifi kuma a kama wani da wannan laifin ba. Irin yadda zamanin mu yanzu ake yi ko? Eh, wani ije shirga abin da yake so, amma sai a ƙare kuma da zagin wani kuma daban. Kamata idan inda aka samu laifi, to wanda yi laifin ya tsaya kusa da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la ya'khudh ahadan bi qarfi ahad. Bai taba kama wani da laifin wani ba. Da haka an ce ma ba za ka taɓa zuwa gurin manzon Allah ka ga yana fushi ba. Domin abin da isa shi fushin ba kai ka sa shi ba. To don haka ka jiyo ƙanshin yana fushi ba za ka gane ba. Duk abin da aka yi masa, kowane irin abu ne, idan ka zo ka ce assalamu alaikum, to in ka ga sakin fuskar da take gurin annabi, sai ka dafa ƙur'ani akan ba a ɓata masa rai ba. Nan ku a lokacin a cikin ganiyar fushi ake malam. An yi masa, an masa aika-aika, amma ba zai yi haka ba. To shi ne abin da duk mumini ya kamata yi. Wannan shi ne koyi da manzan Allah ba. To amma yanzu wani ya yi laifi, an zo an sa wani a gaba kuma shi ake zagi lailan wani haram. To me ma'anar haka? Shi wanda i laifin da shi za ku yi ta rigima. Shi ma in ka samu hasken shugaba sai ka kau da kanka gabarinsa. Ƙwarai kuwa. To alhamdulillah lokaci ya ɗaya tara ta riga ta yi. Allah ba mu dacewa, Allah ba mu son shugaba, Allah ba mu imani, Allah ba mu mahabba da shugaba sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa baki ɗaya da sahabbansa. Allah ya ƙara mana son juna baki ɗaya. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan da aka ja hankalin al'umma da kuma shugabanni, Allah ya ba mu iko mu ga wannan gyaruwa wa'annan al'amura. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƴaƴa na al'umma waɗanda suka shiga harkokin daba, Allah ka shiryar da su, mu ma Allah ka shiryar da mu baki ɗaya. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsada da ta yawa ga al'umma, Allah ka yi musu ludufi, Allah ka yi ludufi, Allah kawo mana mafita, Allah ka ba kawo mana makoma kyakkyawa. Akwai ƴan uwa marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya, kamar shi wannan da aka sassara shi ɗin nan, muna roƙon Allah, Allah ya tashi kafaɗinsa, Allah ka ba shi lafiya. Akwai ƴan uwa da suke kwance a gidaje da asibiti, akwai mai unguwar Galadanci, shi ma bai da lafiya, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ƴan uwa da yawa da ba su da lafiya, muna roƙon Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.